Makarantar Masussuka International Schools da ke karamar hukumar Dutsin-Ma a jihar Katsina, arewa maso yammacin Najeriya, ta gudanar da taron yaye ɗalibai waɗanda suka gama matakin jiniya za su tsallaka zuwa siniya. Taron da an shirya shi ne da manufar ba da kyaututtuka ga ɗaliban da suka fi nuna hazaƙa a dukkan darussan da ake koyar da su, wanda suka haɗa da karatun Alkur'ani da Larabci da Turanci da lissafi da sauran darussan da ake koyarwa. Kamar yadda zan mu da shi jim kaɗan bayan taron, jagoran makarantar, ambasadan zaman lafiya, Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, ya faɗa.
An taru ne domin ƙara masu ɗalibai ƙwarin gwiwa, saboda duk inda makaranta take zaka samu akwai waɗanda suka fi jajircewa, suka fi ƙoƙari. To makaranta takan karrama su, a yi masu kyaututtuka don a zaburar da na baya. Kuma ita karrama wannan mataki-mataki ce. Akan bi kowane aji a ga wanne ne ya fi ƙoƙari, sai makaranta ta karrama shi. Sannan kuma sai a sake haɗe su ma azuzuwan, a azuzuwan kuma a ga in an tattara azuzuwan wa ya fi ƙoƙari. Kuma ana diba kowane fanni, wanda ya fi ƙoƙari ɓangaren English ko ɓangaren lissafi ko ɓangaren kowane subject da ake yi, sai makaranta ta karrama shi don wannan abun ya zaburar da sauran ɗalibai.
Yanzu haka dai makarantar ta shirya domin fara koyar da ɗaliban da za su tafi matakin azuzuwan siniya sana'o'i, kamar yadda tsarin makarantar yake na koya sana'o'in ga ɗalibai domin zama masu dogaro da kansu. Sheikh Masussuka kuma ya ƙara jaddada wannan tsarin tare da cewa sun shirya tsaf domin fara horas da ɗaliban sana'o'in.
Masussuka International ce, ba jihar Katsina kaɗai ba. In aka ce Masussuka International Schools, makaranta ce ta duniya gaba ɗaya. Kuma akwai babban guri da ke ranmu cewa kowane ɗalibi in ya gama karatu ya zama ya fita da wata sana'a, don makarantar koyar da sana'a ne da koyar da ilimin addini da koyar da ilimin zamani. To yanzu gama wannan aji uku za a shiga ɓangaren senior. To a wannan ɓangaren nan ne ake koyar da sana'o'i. Dole iyayen yara su ƙara tsaya ma yaran su tsayin daka domin tarbiyyantar da yaro. Makaranta tana da haƙƙi, iyayen yara su ma suna da haƙƙi. Don haka za mu haɗu ne kowa ya bada gudunmuwarsa na wajen raya wannan ɗalibi, ya zama ɗalibi ne bayan ya gama karatu kuma ya fitar da wata sana'a da zai zama mai dogaro da kai, wanda har ma ya taimaki wani.
Daga cikin waɗanda suka yi jawabi a wajen taron akwai Dr. Ayuba Idris, shugaban kwamitin sa ido, da Dr. Mustapha Haruna, shugaban kwamitin amintattu.
Babu abin da za mu ce sai godiya ga Allah. Yadda wannan makaranta ta fara kamar da wasa da wasa da wasa, ga yau mun yaye ɗalibai 'yan aji uku a karan farko, wanda kowa ya ji irin yadda suka ƙwanƙwasu saboda jajircewa ta malaman makarantar nan da kuma a taimakon Allah da taimakon iyayensu. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske ga dukkanin waɗanda suka samu halartar wannan taro, yadda muka kira su suka amsa suka zo wannan taro. Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Haka zalika manyan baƙi da suka halarci taron da suka hada da shugaban karamar hukumar Dutsin-Ma, wanda ya samu wakilcin Alhaji Shukrana Sale Damaga, da Alhaji Abubakar Abdulsalam Shema Magaji Shema, wanda ya wakilci 'yan dakan Katsina hakimin Dutsin-Ma. Su ma sun bayyana muhimmancin irin wannan taron a makarantu da kuma yadda yake ƙarfafa ilimin yara. Sauran mahalarta taro sun hada da DPO na karamar hukumar Dutsin-Ma da Area Commander da jami'an DSS da Malam Mudassir da Alhaji Abdulaziz Abbajaye da Ambasada Kamal S. Koli. A wajen taron, ɗaliban makarantar ta Masussuka International Schools sun gabatar da karatun Alkur'ani mai girma tare da gabatar da jawabai cikin harshen Larabci da Turanci. Haka kuma an bayar da kyaututtuka ga ɗaliban domin ƙara musu ƙwarin gwiwa da jajircewa tare da mayar da hankali wajen karatu.
Sakamakon ina jajircewa a maths, ba na sarewa, shi yasa aka ga ƙoƙari na yi ƙoƙari sosai, shi yasa aka mun wannan kyauta.
Wallahi kyauta ce muka samu sakamakon tsafta da muke da shi a makaranta. Sakamakon jajircewa da muke kuma da malamanmu da suke jajircewa akan mu, akan ko da yaushe mu kasance masu tsafta, masu karatu, shi yasa muka samu wannan kyauta.
Na samu kyauta ta MC na poetry.
Kamar ya me ake nufi kenan?
Wanda yake gudanar da shirye-shirye na hanyar waƙe na baka cikin sauƙin lumana da kuma jajircewa.
Maryam Hassan Tamawa, Jakadiya RTV.